Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Falasɗina a arewacin Gaza sun bayyana irin gagarumin barin wutan da Isra'ila ta riƙa yi a ranar Asabar ɗin nan, sa'o'i bayan hare-haren da ta riƙa kaiwa ta sama da ya kashe akalla mutane 22, yayin da ta kuma gargaɗi mutanen da ke wurin da waɗanda ke kudancin Lebanon da su tattara su fice daga yankin domin kauce farmakin da ta ce tana kaiwa kan dakarun Hamas da Hezbollah. A can Labanin kuwa, dakarun aiwatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka ce an sake kai hari kan hedikwatar su da ke Naqoura, inda aka samu wani daga cikin dakarun nata tun a yammacin Juma'a, amma ta ce yana cikin hayyacin shi. Ba a dai tantance ɓangaren da ya kai harin ba. Lamarin ya faru ne kwana guda bayan da sojojin Isra'ilan suka harba makamai kan hedikwatar kwanaki 2 a jere. Isra'ilan dai ta gargaɗi dakarun aiwatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da su hanzarta barin inda suke, a yayin da mazauna yankin ke kukan rashin samun ƙwayar abinci ko kuma wani agaji tun farkon wannan watan. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babu wani ƙwayar hatsi da ya shiga arewacin Gaza tun ranar 1 ga watan Oktoba, inda har yanzu akwai mutane da aka kiyasta sun kai su 400,000. Babbar kotun Iran ta sauya hukuncin kisan da aka yanke wata mata 'ya gwagwarmaya kwato 'yancin ma'aikata da aka zarga da alaka da wata ƙungiyar Kurdawa, cewar kafofin yatsa labaran ƙasar a jiya Asabar. An jiyo lauyan Sharifai Muhammadi, Amir Raisian, yana cewa kotun ƙolin ta sauya hukuncin kisan da aka yanke wa wadda yake karewa, kuma za a sake mata wata sabuwar shari'a a halin yanzu. Tun a farko dai an riƙa yin gangami da ya riƙa kare Muhammadi, inda kiraye-kirayen ya shiga kunnuwan kotun ƙolin da sauraron basira da ya haifar da sauya hukuncin kisan. Aka kuma sanar cikin wata sanarwa da ta nema a sallame ta baki ɗaya daga dukkan tuhume-tuhumen da ake mata ba tare da wani sharaɗi ba. Sanarwar ta jaddada cewa sauya hukuncin kisan da aka yi wa Sharifai abu ne da ya samu sakamakon haɗin kai wajen ƙoƙarin ganin an cimma hakan, da ya haɗa da ƙoƙarin ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin malamai da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na ɗalibai da ƙungiyoyin waɗanda suka yi ritaya na ciki da wajen ƙasar, da ya haɗa da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da kafofin yaɗa labarai daban-daban. Jami'an Pakistan sun bayyana a ranar Asabar cewa sabon fada da ya barke a yankin arewa maso yamma da ke kan iyaka da Afghanistan ya yi sanadiyar mutane akalla 14 da ya hada da mata. Shaidun gani da ido da jami'an 'yan sanda sun ce rikici ya barke a Kurram da ke gundumar yankin Khyber Pakhtunkhwa da jijjifin safiyar Asabar, bayan da wasu masu ɗauke da makamai suka yi ruwan alburushai akan motocin fasinja. Waɗanda lamarin ya ritsa da su musulmi ne mabiya ɗariƙar Shi'a, yayin da waɗanda suka aikata aika-aikar mabiyan wata ɗariƙa ce kishiyar tasu. Labarin buɗe wutar da ya haifar da bazuwar mai da martani a sauran sassan da ke yankin. Wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda a yankin na Kurram ya ce mutane takwas sun samu rauni, inda ya ce wasu daga ciki na halin rai kwakwai mutu kwakwai. Da yake zayyana yadda mummunan faɗan ya fara, Javidullah ya ce an fara jin harbe-harbe ne a yankin duwatsun Kunj Alzai da ke kusa da kan iyakar Pakistan da Afghanistan. Ya kara da cewa daga nan mahukuntan yankin suka gaggauta aika 'yan sanda da sauran dakarun tsaro zuwa yankin domin maido da zaman lafiya da kulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu da taimakon dattawan da ke yankin. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani ayarin masu gudanar da ayyukan jin kai a Kamaru na kai ziyara gida-gida a yankunan da ke cikin ƙauyuka domin bikin watan wayar da kai kan cutar kansar mama, inda suke ba mata shawara da su ziyarci asibitoci domin a yi musu gwaji kyauta a kuma ba su magani. Kimanin kashi 60 daga cikin 100 daga cikin sama da mata 7,000 da aka samu ɗauke da cutar kansar mama a Kamaru sun mutu har lahira a bana saboda makarar da suka yi zuwa asibiti, cewar jami'ai. Wata ɗaliba a fannin ilimin tarihi mai shekaru 30, Emily Nadege Atangana, ta shaida wani gungun mata da 'yan mata a jami'ar Yawunde yadda ta shiga mummunan tashin hankali a lokacin da aka gano tana ɗauke da cutar kansar mama.
Ta ce da dama daga cikin 'yan uwanta da abokai da abokan karatu sun juya mata baya tare da ɗiba tsammanin cewa ba za ta yi wani tsawon rai ba, tunda suka ji labarin cewa an gano tana ɗauke da kansar nono a watan Yuli na shekarar 2020. A ranar Asabar ɗin nan aka ɗaure wani matashi mai shekaru 22 a duniya a gidan kaso a ƙasar Faransa bisa samun shi da laifin mara baya ga aƙidar ƙungiyar IS masu fafutukar kafa ƙasar Musulunci da kitsa shirin kai wani mummunan hari kan wani filin ƙwallon ƙafa ko wata cibiyar kasuwanci.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan kuɗin yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu sake duba batun mafita ga matsalar yada bidiyoyin tsiraici a dandalin sada zumunta, musamman daga bakin iyaye mata kuma ƙwararru. A cikin wannan makon dai batun yada tsiraici ya ɗauki wani sabon salo, inda wasu 'yan mata ke ikirarin cewa kaso 70% na mata, musamman matasa a arewacin Najeriya, na naɗan faifan bidiyon tsiraicin kansu su ajiye a waya kawai ba don turawa wani ko wata ba. Lamarin da wasu suka musanta. Shin menene wasu yara mata ke cewa a game da ikirarin kaso 70% na mata na aikata wannan mummunar ɗabi'ar? Ga bayani daga bakin wata matashiya.
Ni gaskiya a nawa ra'ayin ana aika, amma gaskiya bai kai wannan percentage din ba. Abin da nake gani shine sometimes samarukan su suke ɗaukan nauyin yan matan. So in yanzu saurayi ya ce ka turo nude ɗinka, dole ne ka tura saboda kana ganin baka da option, shi yake maka komai.
Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da fitacciyar 'yar kasuwa, ma'aikaciya a fannin shari'a kuma uwa, wacce za ta fara da bayani akan yadda ya kamata a tunkaro wannan matsalar don samu mafita mai ɗorewa.
Sunana Abida Hanafi Abdullahi. Abin da zan ce shine wannan abu daga gida ya kamata tun farko uwaye mata su tashi tsaye su tarbiyyantar da yaran su game da abin da ya dace da bai dace ba. Yadda Bature ya ce, "Charity begins at home." Uwa ta zaunar da yaranta mata ta gaya musu, kai ba ma mata ba har maza, don yanzu ba wani batun magana mace ko namiji. An ce what a man can do, a woman can do even better. So in this situation za a ce what a man can do, a woman can even do worse. So kamar yadda al'aura take a turanci private part, an keɓe ta ne saboda wasu dalilai. Al'aura bai kamata a ce mata ko maza suna baza shi har a ce ya kai ga duniya gaba ɗaya suna gani. Kamata ya a ce uwa ta zaunar da yaranta ta nuna musu abin da ya kamata a fitar da wanda bai kamata a fitar, sannan akwai wuraren da wani bai kamata ya taba maka ba.
Na'am, ko za ki ba da misali, Malama Abida?
Kamar ni ina da yara mata, so ni lokacin yadda na yi, akwai wani bidiyo haka da ake faɗakar ma yara kan private part inda bai kamata a ce mutane su taba maka ba, in sun taba maka ka yi magana. So sai na sa musu bidiyo din suka kalla, da suka gama kallo sai na kira su na zaunar da su na tambaye su me suka fahimta kan bidiyo ɗin nan, sai suka gaya min. Sai na ƙara sa musu suka kalla, na ba babbar suka je suka kalla, na ce ta yi musu bayani, ta ma ta ƙara musu bayani. Na ƙara kiran su na zaunar da su na fahimtar da su, na ce musu duk yadda wani ya taba maka wuri kaza ko kaza ku zo ku faɗi, ko kuma akwai wasu da za su yi maka wani abu su ce kakka gaya ma mommy, to lokacin ne ko za ka gaya ma mommy. Duk yadda kake jin tsoron wannan, ka kawai ce mishi eh, amma dai ka tabbata ka zo ka gaya ma mommy ko kin zo kin gaya ma mommy. So irin haka akwai wayan da uwa za ta iya yi ma yara har ta san me suke ciki, ba dole ko me ka ji ba kai faɗa. Yanzu wani za a iya cewa ai na ji an ce yaron ki ko yarinyan ki ta yi kaza, kawai ka kama yaro da duka. Shi yasa wasu yaran suke jin nauyin su gaya ma uwayensu abu.
Wato kina nufin iyaye su ƙara ƙaimi wajen jawo 'ya'yansu jikinsu kenan?
Jawo yaro a jiki ma kanshi yana da amfani, saboda wasu yaran suna jin ba a ƙaunar su a gidansu, shi yasa wani abun ba su iya faɗa ma mahaifansu. Amma in ka jawo yaro a jiki, duk yadda abu yake za su iya gaya maka, saboda irin waɗannan abubuwan yawanci zaki gama daga cikin gida ne ake farawa, wani kuma makota ne, wani kuma malaman su ne. So duk in ka faɗa kama yaro da nan wurin bai kamata a taɓa ba. Ni lokacin har ce Musu na yi ni kaina, in na taba muku wani wuri kuka ji bai muku ba, ku yi min magana ko ku je ku gaya min babanku. In babanku ma ya yi muku, zo ku gaya min. Like bambance musu kowa ba, so da su san lalle wannan al'auran tana da muhimmanci. Bai kamata a ce ko wadda ta haife ka ta taba maka shi yadda bai kamata ba. So ta haka nan ne ake fara. Amma Allah na tuba, yaro ya tashi bai san abin da ya kamata ba, bai san abin da bai kamata ba. Wani lokaci in ma ka ga dressing inda Bahaushe sai ka ji mamaki, anya wannan kuwa musulma ce ma? Saboda ba a nuna musu bai kamata ba. So tun farko, tun daga gida tarbiyyar take farawa. Daga gida a faɗakar da yaro. Allah ya kare mu, ya kare mana zuri'an mu.
Akan wannan maudu'in dai mun tuntuɓi ƙwararriya a fannin ilimin yara a matakin farko wacce ta yi fice a dandalin sada zumunta sakamakon aikin faɗakarwa da taimakon al'umma da take, inda ta fara da bayani akan abubuwan da zamani ya zo mana da su da kuma batun yadda wannan lamari na yada faifan bidiyon tsiraici ya yi kamari.
Sunana Dr. Hauwa Babura. To, kan wannan maudu'i dai da ake magana na abubuwan da zamani yake zuwa mana da su, including wannan tsiraici da yanzu 'yan mata sukan ɗauki hoton jikinsu su saka a wayarsu su bashi ko kuma su saka a social media, abu ne wanda yake bako a gare mu gaskiya fi sabilillahi. Amma ina jin abin nima yana yawo a gari, amma dai a ce ya yaɗu da yawa har ya zama a ce kashi 70 na yaranmu suna yi, wannan ne gaskiya yana da yar wahalar yadda. To amma dai ko ma kashi nawa ne, ɓanna ɓanna ce, kuma in bata kai ma kashi 70 ban aka batta za ta kai 100 ma. To abin da za mu tashi tsaye kenan mu yaƙa.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu koma ga malama. A ganin ki, me ke jawo shiga cikin irin wannan mummunar ɗabi'a?
Koyin halaye marasa kyau daga ƙasashen makwabtanmu, ko kai ta ganin abin da Bature yake kai ma Bahaushe kai za ka yi, ko kuma irin wani yanayi na tayar da hankalin jama'a wanda yakan sa 'ya'ya mata su ji cewa su a tsakaninsu da sauran 'yan uwansu mata wannan tafi hanci dogo, wannan ya fi fari. Hasalin irin wannan ma shine yake kawo bleaching. Har abada yarinya ta ga cewa ita ba fara bace, ita sai ta yi fari za ta samu kula daga maza ko daga 'yan uwa ko ta samu competition, ita ma a ce ita wata ce. To haka trending in zamani ya zo da ɓanna haka take zuwan mana.
To ina mafita?
Mafita akan wannan harka ma da na fara tattaunawa da 'yan mata da suke tare da ni ne musu tambayoyi, yanzu idan kuka shiga cikin irin wannan matsayin abu ne mai sauƙi da za ku iya tankara iyayenku ku yi musu magana. Suka ce da ni, tab jan iyayen Afirka kamar wani haɗe kai suka yi. Iyayenmu ba sa ba 'ya'yansu fuska, 'ya'yansu 'yan mata su tunkare su da matsalolin rayuwa, hatta irin wannan abu na peer pressure da zaka ga cewa ai ƙawata ita take yi, ni ma bari in yi, ko kuma su samarin zamani wanda sukan zo da irin wannan dabaru su nuna wa yarinya sai fa kin nuna min hoton ki na ga yadda kike in kin yi min kafin mu ci gaba. To in yau wannan ya zo mata da wannan same labari, wannan ya zo mata da shi ita kadai, ita tana ganin ma to ai yayi ne haka ake, da kuma irin a'a competition ne na ko kuma kawai ni bari in ɗauki hoto na a tsirara, wanda a yanzu abin jan hankali shine wani zai iya ɗaukar waya ki yar uwata, yata, kanwata, ya je ya ɗauki hoton ki ya gani ya baza. Wani zai iya zuwa ki ba da aiki ne ki ce kina so a miki kaza, ya zuke miki hotuna baki sani ba. Duk akwai irin wannan abin sharing ɗin nan, sai kaga kawai hotonka ya fita, wani ya riƙe ya zo ya riƙa maka blackmailing da shi, ko kai wata rana ka girma ka zo abin bai yi maka ba.
Madalla, wani kira zaki wa yaran mu mata a yanzu?
Ni dai ina kira ga yaranmu don Allah su lura da kansu, kada irin wannan abu na zamani ya zo ya zame musu sun zama masu gushewar hankali, saboda ita yarinta ba abu bace da take tsayawa har abada. Akwai girma, za ka yi aure, za ka yi 'ya'ya, mutunci zai zo ya zube. Ku riƙa tunanin gaba, 'yan uwana, 'ya'yana, ku riƙa tunanin gaba.
Baya ga yaran mu kuma, me zaki ce wa iyaye a daidai wannan lokaci?
Jan hankali ga iyaye, musamman iyaye mata, ni na sha faɗa zamani ya zo da ku fa yanda iyayenku suka yi muku fa tarbiyyar da suka baku, ku ɗauki mai kyau daga ita, ku yadda wadda ba za ta yi ba a yi ba a yanzu. Ku ja hankalin 'ya'yanku, ku janyo su a jiki, ku nuna wa 'ya'yanku cewa suna iya zuwa gare ku da duk wata matsala kuma za ku zauna ku tattauna da su. Kuna iya kiran su ku tambaye su in kun ji abu da ike trending a rediyo, a talabijin, a social media. A'a wance, na ji kaza yana faruwa, ya kika gani? An taɓa kusanta ki da irin wannan? Gaya min, ni mahaifiyarki ce, duk abin da yake faruwa ki zo mu tattauna matsalolin zamani. Ku rinka saka su Akan wato tafarki na leadership a gidajenku. Ta haka ne za su gane cewar eh, an yadda da mu, za a iya zuwa a tattauna matsalolinmu. Amma kada mu zamana a cewa wai mu muna nuna musu mun fi su wayo. Kana kallon trending event, sai kawai ka zo ka fara zancen jahannama a gaban 'ya'yanka. You think suna sauraro? A lokacin da peer pressure take knocking, zancen uwa fa na jahannama fa kicking yake, baya tsayawa. Kirana ga iyaye mata, wato su jajirce akan assasa ƙawantaka da 'ya'yansu, su nuna musu fagen cewa a duk sanda kuka samu kanku a wata damuwa ko neman shawara.